Je a same su inda suke. Ba abin da ba a da shi na tunkara wannan abun. Mayaƙa ne, kayan aiki ne, babu abin da ba a da shi. To amma abu ya gagara, an rasa inda aka nufa wallahi. Yanzu kamar mu nan Katsina, mun je mun yi sasanci matsayinmu na shugabannin al'umma. Duk da gwamnati ta ce ita ba ruwanta da ta sasanta. To amma sai ta yi hankali. Ta ce tunda mutane wannan rigimar communal matsala ce.
Rigima ce tsakanin al'umma.
Tsakanin al'umma. In al'umma za su iya zaunawa su ba kansu magana a daidaita, ai yahi. To mun yi sasanci kuma ya yi tasiri ƙwarai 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 da gaske. To amma ba mu san abin da ya sanya ba, abin da sake dawowa yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya sani gwamnati ba ta fi ƙarfin kowa ba, ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Hukuma ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Saboda haka in ana so za a iya maganin wannan abun. To amma mu sai abin ya ɗaure mana kai, ba mu san abin da ke hanawa ba. Ga mutum ya dame ka, kuma ka san inda yake. Wai ba za ka yi komai ba sai dai in ya zo ya yi wani abu sannan a gwagwa abin nan, abin nan. Ya ake cewa?
A fafata?
A fafata.
Ma'ana ba a zuwa iske su kamar inda suke.
A je can a same shi tunda sananne ne. Ba wanda ya zo daga wata ƙasa, duk wannan da ake zuwa ne duk ƙarya ne, duk 'yan Najeriya ne. A je a same su inda suke. Ba abin da ba a da shi na tunkara wannan abun. Mayaƙa ne, kayan aiki ne, babu abin da ba a da shi. To amma abu ya gagara. To kaga abin da ya rage mutane, mu ta addu'a, mu ta addu'a. Domin an rasa inda aka nufa wallahi. Yanzu kamar mu nan Katsina, mun je mun yi sasanci matsayinmu na shugabannin al'umma. Duk da gwamnati ta ce ita ba ruwanta da ta sasanta. To amma sai ta yi hankali. Ta ce tunda mutane wannan rigimar communal matsala ce.
Rigima ce tsakanin al'umma.
Tsakanin al'umma. In al'umma za su iya zaunawa su ba kansu magana a daidaita, ai yahi. To mun yi sasanci kuma ya yi tasiri ƙwarai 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 da gaske. To amma ba mu san abin da ya sanya ba, abin da sake dawowa yake.
To ranka daɗe, kusan tunda duk kun san yadda aka yi sasancin nan, gashi ka ce a da an samu sauƙi, abin ya dawo. Ku a ɓangaren ku da iyayen ƙasa ba ku yi tunani ba, kuka bincika kuka gane matsalar da ta sa abin nan ya dawo?
Mun yi, kuma mun gaya musu. Ka zo ka yi sasanci da mutum. In yana da mutane wani can sai ya ɓalle daga cikin abin nan, sai ya je ya yi abin da ya ga dama.
Su cikin waɗanda aka yi sasancin da su?
Waɗanda aka yi sasancin. To yanzu saboda Allah, shi talaka da shi basarake, baka da soja, baka da ɗan sanda, iyaka ka 'yan vigilante. Sai ka gwamma ma nan an yi sea watch kuma da 'yan sanda. 'Yan sanda, wato da babu 'yan sanda ba mu san inda muka faɗa kanmu ba, wallahi.
Suna ƙoƙari kenan.
Suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. So in wannan abu ya fara abin nan ya taɓarɓare, zaɓi biyu ne. Ko dai a je da ƙarfin tsiya a yaƙi mutanen nan, a ce to wannan sasanci da kuke duk ƙarya kuke. Ko kuma a sake buɗe wani faifan sabon sasancin wanda ke ni ban ga yadda za a yi tasiri ba.
Wata matsala, ranka ya daɗe, Da ake ganin tana ƙara matsala abun nan shine su kansu al'ummar gari suna ba da gudunmawa ta hanyar ba da bayanai da samar da wasu abubuwa ga 'yan bindigan nan.
Ana ma magana. Ana ma magana. Ana ma magana. To wannan kusan shi ne Ummul haba'is na rashin ikon daƙile wannan abu. An yi sasanci. Manya-manyan abin 'yan iskan nan da ke nan wajen duk sun yarda. To amma mutanen cikin gari da wasu, ina ji kila ma har cikin gwamnati ba ka rasawa, waɗanda ke ba da gudunmuwa ga 'yan ta'addan nan. Mutum ya saba samun miliyoyi. Ka zo ka ce ka daina wannan abu. Ya ga ya yi wata 3, wata 6 ba abin da ya shigo. Ai kaga zai fara wani tunani daban. Inda ma za su yi adalci ma kansu, abubuwan da suka ansa wurin mutane na kuɗi, su nemi wata sana'a su yi da shi. Da sai hidda ransu daga wannan sha'anin abin nan, ta'addanci da suke.
To ganin ranka ya daɗe, masani ne kai ɓangaren shari'a ƙololuwa. Wasu na danganta da ma rashin hukunci ko an samu masu laifin nan na daga cikin abin da ke ƙara matsala kuma. Me za ka ce?
To ai shi ba ma abin nan, ba ma ta'addanci ba, ta'addanci duk abin da aka yi na laifi ya kamata a yi hukunci a kan shi. Akwai jami'an gwamnati waɗanda aka kama da laifi ba a hukunta su ba. To da wuya in dai da kunya wani ɗan ƙaramin mutum ya wani laifi kuma a ce za a hukunta shi. To sai ka ga an ce bari dai a dai ba da haƙuri a daina wannan abubuwa. To wannan rashin hukuncin yana ba da gudunmuwa kusan kashi 50 zuwa 100 na taɓarɓarewar abu. Mene ne? Shi shugaba shi ne zuciyar al'umma. Idan zuciya ta ɓaci, dama Allah ya gaya mana akwai wata tsoka na nan a jiki, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. To in ka samu shuwagabanni marasa sanin abin da ya kamata, da wuya al'umma su yi wani abin kirki, da wuya al'umma su yi tasiri. Amma kamar yadda ka ce, a yi laifi, a kama mai laifi, a horar da shi. Kwanan nan na ga an fara wani abin kirki. Akwai wasu, ko da yake wannan, to waɗanda suka sace yaran nan na Oyo, ai duk an kama su. An kai su kotu. Wasu an ba su hukuncin kisa, wasu an ba su hukuncin rai da rai. To ana fata kila in ana aka ci gaba da irin wannan rage. Amma babban abin da zai abin nan, a je a murƙushe mutanen nan. Wallahi.
To ranka ya daɗe, ƙarshe menene saƙonka?
Saƙona?
Ga al'umma gaba ɗaya.
To, ai ta addu'a. Addu'a ita kawo mu har zuwa wannan lokacin ana samun sauƙi wasu wurare. Yanzu ka kamar Batsari, kamar Jibiya, kamar Ɗan Musa. Abin nan ya ɗauke kamar yadda kamar ruwa, kamar an ɗauke ruwan sama. To sai a je a yi koyi da irin abubuwan da suka yi. Tunda yadda dai muka samu labari ba zuwa aka ci mutanen da yaƙi ba. Mutan gari su suka zo suka zauna tsakaninsu suka daidaita. To mu mun daidaita da su. To amma dai har yanzu kana samun matsala. To kaga akwai abin da za a duba. To shine za mu je mu zauna mu sake duba ina ne aka yi ba daidai ba ko ina ne aka yi sakaci, ina ne za a ƙarfafa. Tunda babu batun a je a yaƙe su, sulhun nan dai shine mahita. So za a je a sake dubawa, kuma muna ba da shawara gwamnati ta ba da goyon baya. A je a zauna a yi sulhu, A sake duba maganan nan, a ga yadda kila in Allah ya so ya yarda, da addu'a za a samu mafita.